Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 7. Haka muka ƙaraso gida muka baje a falo. Yagana ta kawo mana abinci tare da mama. Sanda zuwa kowa ya buɗe kayan shi, amma ni na kasa domin wallahi kunyar Ummi nake ji. Muga kayan ki Jidda, cewar Hanisa. Zubur na miƙe na shige ɗaki ba tare da na ɗauki kayan ba. Kai hannu ta yi za ta buɗe kayan. Halima ta ce, kin ga karki buɗe mata kaya. Harara ta watsa mata tare da jawo ledar tana shirin buɗewa. Ummi ta yi murmushi. Bar sha Nisa, ba don ranta ya so ba ta bar kayan. Ku je ku yi haraman sallah domin magrib ta gabato. Ɗaki suka yi lokacin na fito daga ban ɗaki bayan na yi alwala. Sallaya na shimfiɗa. Ki gama wallahi sai kin buɗe na gani. Murmushi na sakar mata. Halima ta ce, da ke mai ya ce wallahi za ki cinye mutum har ƙashi. Nacinki ya fi na kowa. Oho dai sai na gani. Ganin har yanzu ta kasa daina cika mishi kunnen da shirmanta ne ya sa shi taka motar. Shaida ta saki wani irin ƙara, dafe ƙirjinta ta yi tana sauke numfashi akai-akai. Fakar motar ya yi tare da juyowa gare ta. Zai fi kyau in na ji duka. Wani irin kukan takaici ta saka mishi cikin shagwaɓa, wanda da zarar ta yi take samun zuciyar shi, domin shi mutum ne da yake son mace ta ringa zuba mishi shagwaɓa. Ƙura mata ido yayi yana kallon yadda take mishi kuka har da buga kujerar da take zaune. Abin da zaka ce min kenan, haba kalbi. Ka rungume mace wacce ni matar aurenka baka taɓa min irin wannan rungumar ba. Kuka ta ci gaba da yi, zuciyarta na ƙara hasko mata yanda ya manna Jidda a ƙirjinsa. Girgiza kai kawai yayi tare da jan motar, ko kula ta bai yi ba. Kwantowa ta yi jikin shi sosai tana mishi wani abubuwa. Ranshi ne ya ƙara ɓaci. Ya isa haka, ki bari mu ƙarasa masaukin mu. Share shi ta yi da ƙyar, da taimakon Allah suka nufi gidan da makarantar suka bashi domin malamin jami'a ne. Suna shiga falo ya fara cire kayan jikin. Jawo ta tare da hurgi da mayafin da zip ɗin rigar ta na ja. Sai da ya mata tumbur kafin ya manna ta da bangon falon. Rintse ido ta yi jikinta na rawa domin har yau tsoro take ji. Aure shekara 2 ta kasa sabawa da yanayinsa. Ita dai a barta da iya romance, ta fi son shi da samun nutsuwa ta ɓangaren, amma da zaran an je fagen auratayya minti kaɗan za ta fara ƙoƙarin janyewa don ba ƙaramin wahala take sha ba. Haɗe bakinsa ya cike da mugunta yake tsotsar leɓɓanta. Hannun shi ɗaya ya tallafi bayanta, ɗayar kuma yana matse albarkatun ƙirjinta. Wani irin numfashi take saukewa a jere. Hannunta ta ɗora a ƙugun shi tana juya shi a hankali. Ya ja ta suka kwanta saman doguwar kujera. Kanshi ya sa a ƙirjinta yana lasan tsakiyarsu. Ash, abin da ta iya cewa kenan. Ta lalubo bakin shi tana tsotsa a hankali, hannunta na bum ɗin shi tana matsawa. Limshe ido yayi kafin ya buɗe ya janye daga jikinta. Zama yayi tare da riƙe bindinsa. Oya zo ki soki. Da sauri ta girgiza mishi kai. Dama sai da ya faɗa hakan a ranshi, da ƙarfi ya jawo ta. Wallahi ba zan yi ba. Zaki yi na ce. Da ƙarfi ya danna kanta. Kwancewa ta yi tana ƙoƙarin amai. Dogon tsaki ya ja kafin ya ware ƙafar shi. Dukkanta ya ɗora a saman shi. Wayyo zafi. Zungura mata yayi da ƙarfi ta sake faɗin zan mutu Nabil. Har wuyana nake jin shi, don Allah ka bar ni. Na kasa sabawa da kayanka. Ƙara riƙe ƙugunta yana tura mata sosai. To haka na ji lokacin da kika zage ta. Hannunta ta zuba duka a wuyan shi tare da fashewa da kuka. Na gaji wallahi, ni ma na gaji da aurenki tunda baki gamsar da ni. Wayyo marana Nabil dan Allah. Ƙoƙarin ƙwacewa take domin ba ƙaramin cin ubanta yake ba. Riƙe ta yayi sosai. Mintuna 2 kawai na yi. Yi haƙuri na fita. Da ƙarfi ta ƙwaci kanta ta yi hanyar ɗakin da ta gani da gudu. Bin bayan ta yi da kallo, zuciyar shi na mishi zafi. Har yau bai san daɗin aure ba. Da ya bijiro mata da buƙatar shi ba ta yarda ya samu gamsuwa da ita. Kuma hakan take ihu da kururuwan tana son shi da kishinsa. Kwanciya yayi jikin kujera tare da kama abinsa yana shafa haƙurin yana dab. Tunowa da ita yayi tana sanye da dogon himar lokacin da yake shirin Ɗaukar wa kayan kwalliya ya taɗe ta. Cikin rashin sani ta bige shi ta yi baya za ta faɗi. Bayan kwandon da ke hannunsu kayan ciki ya watse. Tallafo ta yayi tare da rungumo ta jikin shi. Har yanzu yana jin tudun nonuwanta jikin shi. Wani irin murmushi yayi tare da shafa kanshi. Yana tuna lokacin da take kwashe kayanta cikin sauri a kunyace, duk da bata cikin nutsuwa, amma a natse cikin sanyi take komanta. Ina son ta. Daidan fitowarta bayan ta yi wanka, kunnenta ya ji mata wannan kalmar. Nabil buɗe idon shi yayi akan ta. Eh, ina son ta kuma zan aure ta. Na shiga uku Nabil, dan Allah kar ka fasa min zuciya. Wallahi ina son ka. Haka kuma zaki bar ni don wallahi ba zan iya zama da ke ba. Wayyo Allah Nabil, zaka kashe ni yanzu baka ji kunyata ba? Wallahi baka isa ba. Tsaki ya ja sannan ya tashi. Domin haukar banza take bin bayan shi ta fara yi tana surutai. Ƙarya kike, ba kya so na Nuwaira. Tunda na aure ki cikakken minti 5 ban taɓa yi akan ki ba. Na gaji wallahi. Wallahi da raina ba za ka auri wata mace ba. Banko ƙofa yayi wanda saura kaɗan a fuskar ihu ta sa nan ta shiga wargaza kayan falon. Yana jin ta tana haukarta har ya gama shirya ya fito. Kallon falon yayi a tsawace ce, tashi mahaukaciya, kuma na rantse da Allah kafin na ƙirga 5 ki gyara gurin nan. Yanda yayi maganar ne isa ta miƙe ta fara gyara gurin. Tana ƙananun surutai, sanin ba girkin za ta yi ba ya sa shi shiga kicin. Tasowar mu kenan daga Islamiyya wanda yake ƙasan gidanmu, dukkan mu uku. Himar ɗinmu har ƙasa kowacce na rataye da jakar littattafanta. Haka muka ƙaraso gida, ban lura da shi ba. Na yi jikin Ummi na kwanta tare da shafa cikina. Ummi na yunwa nake ji kuma girkin ki shafa kaina ta yi. To shalele, je ki watsa ruwa tukun. Ɗaki na je na baje a gado. Wash dan Allah na gaji. Wallahi make ni Hasina ta yi a cinya. Aikin uwar me kika yi? Dariya na mata. Juyawa na yi na kalla Halimatu tana rarriƙe da wayar Hanisa domin ita kaɗai ke da waya, duk da mun mallaki hankalin da nutsuwar mu. Ummi ta ki bari mu karɓi waya. To ni ba ni tsayawa da samari. Halima kan in har muka fita sai ta samo saurayi domin ita mai jama'a ce, ga surutu da barkwanci ba ruwanta, shi yasa ake son ta, ta iya kwashe-kwashe. Hali dubu, wani gara kika samu? Na yi maganar bayan na miƙe ina ƙoƙarin cire kayan jikina. Bari sahiba, wani labari nake karantawa. Tsayawa ne ina kallon ta da kyau, in ba gizo ido na ke min ba, kamar har da matse ƙafa Halima ke yi. Shammatar ta na yi na kwance wayar ina kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halimatu, yanzu me amfanin haka? Iskanci fa kike karantawa. Dan Allah ki kame kanki. Kar ki ƙarar da ruwan jikinki a banza, ki yi wa mijinki tanadi. Wallahi ban so. Fisge wayar ta yi. Dan labarni malama, tanadi kan ina yin sa. Wallahi sai na faɗa wa Ummi. Da sauri ta ajiye wayar. Yi haƙuri sahiba, na bari. Ta faɗa haka tana maraicewa. Duk da in na karance karance wallahi na san me nake karantawa. Wanka na shiga, koda na fito ba sa ɗakin. Saudat yarinyar ki ta girma. Katse shi ta yi da sauri. Ba maganar yarinya ta muke ba. Ka ce za ka umara da iyanmu. Sosa kan shi eh, amma ba yanzu ba. Tashi ka tafi, ina da aiki. Maraicewa yayi. Dan Allah a nan zan kwana. Ai bata ji ƙarshen maganar shi ba. Ta ce daga nan zuwa Abuja ba nisa, tafi gurin gwalagwalanka. ‘Yata ba ta da daraja, ko ka manta kai da bakinka ka ce baka da muhallinta. Zai yi magana ta katse shi. Na gama magana Arab. Ta yi miƙewa ta yi tare da kwashe kayan da ya kawo min a ɗakinta ta ajiye. Fitowa ne na same su suna wanki, ban ce musu komai ba. Na nufi kicin, abincin dare na ɗora, ya ga na taya ni. Ummi ce ta leƙo tare da faɗin ki sa da yawa. Gyaɗa mata kai ne muna hira da Yagana har na kammala tuwon semo da miyar ogbono. Fita na yi a kicin ɗin na ce ta gyara inda muka ɓata domin ana kiran sallar magrib. Ban gaya miki ba, cingon ɗinki ta ce a gaishe ki, cewar Halima. Zip ɗin rigana na ja tare da cewa wace kenan? Aliya mana. Murmushi na yi, tom na gode, ki gaishe ta. Wanka na shiga a gurguje domin kaurin Wanka na shiga a gurguje domin ƙaurin girki nake. Ina fitowa na tarar uwar iya ta shimfiɗa min sallaya. Hanisa kallon ta na yi, nagode tawa. A nutse na fara gaida Ubangiji na.
Ina karanto mishi damuwata. Bayan na masa kirari da sunayen shi tsarkaka, ina kuka. Cikin sujjadata nake roƙonsa ya yaye min damuwata ya kuma kai haske da rahama kabarin iyayena. Addu'ata na ƙarshe shine Allah ya bani miji na gari, nagartacce. Sai da na yi isha na zauna. Dan Allah ustaziya, ke muke jira, yunwa muke ji, cewar Halima tana hararen gefen. Miƙewa ne na kawo shafa'i kamar za ta fasa ihu, domin wallahi na iya daɗewa a sallah. Ina sallamewa ta hau mita, katse ta na yi. Kin ga karki cika ni da hayaniya. In bari ki iya jira na ba, je ki ina dalili. Ki yi sallah bazar bazar, kana assalamu alaikum shikenan ka yi shi cikin nutsuwa ma ji kake kamar bai daɗe ba. Barni na yi komai na cikin hankali, ban san gaggawa. Hanisa ta ce maganar ki gaskiya ne Illo. Falo muka je, Ummi ma bata fito ba. Abincin na zuba mana. Muna cikin ci ta fito cikin santi. Halima ta ce gaskiya sahiba hannunki da zaki je nake kunne na kaman zai tsinke. Ta faɗa haka tana shan kunun aya. Akwai bikin da za a yi ƙasan anguwar nan, gidan Alhaji Sabo. Hauwatu zaki amshi kwangilar girkin? Tunda ta ambaci sunana na san da gaske take magana. Murmushi na yi cikin jin daɗi na ce insha Allahu Ummi. Da sauri Hanisa ta kalle ta, zuciyarta na mata ɗaci, wai ga ta Ummi ba za ta bata ba, amma ta ba wata bare banza. Wayyo daɗi, sahiba Allah ya sanya albarka. Ubangiji ya dafa miki, Allah ya sa su baki kuɗi da yawa ki sai mana waya. Ta ƙarasa maganar tare da kallon Ummi domin da gaske waya take so. Ni ma kallon Ummi ɗin na yi. Halimatu sun kuyar da kai ta yi tare da faɗin na'am Ummi. Tsam Hanisa ta miƙe, dakatar da ita Ummi ta yi, dawo ki zauna. Ummi zan zagayawa zan yi, shikenan. Tafiya ta yi, tana shiga ɗaki ta shige banɗaki. Famfo ta kunna a kanta tare da fashewa da kukan baƙin ciki. Me yasa komai ta fi ni? Ta fi ni ilimi, ta fi ni iya girki. Ga shiru Ummi na bata darajar da ni da nake ƴar ƙaninta bata bani ba. Me yasa? Kuka take sosai. Halima ki fita ido na na rufe. Dan Allah Ummi ki yi haƙuri. A raunane ta yi magana. Sassauto da murya Ummi ta yi. Wallahi ina tsoron lalacewar tarbiyyan ku. Shi yasa bana so ku ƙulla alaƙa da waya. Ina tsoron Allah, ina tsoron halinki. Kina da rawan kai. Jidda ta fi ki nutsuwa. Maitar ki kike nunawa kina son waya. Halima in lokacin riƙe waya yayi zaki riƙe. Idan kin yi haƙuri dan Allah karatu nake so ku yi, ba waya nake so ku riƙe ba. Ku kame kanku. Jami'a kuke banda kwashe-kwashen ƙawaye da samari. Na tura ku karatu ne ba ƙawance da kula maza ba. Ku ji tsoron Allah, ku tsare min ƙimata a matsayina na uwa. Duk abin da ya same ku da ni za a yi kuka. Baƙina za a gani. Dan Allah ku mayar da hankalinku. To amma Ummi me yasa aka bar Hanisa da waya? Ban isa ba ne, babu yanda ban yi ba. Na hana Aminu ya ƙi ji, to me zan ce tunda nashi ne. Nasiha ta mana sosai. Jiki a sanye muka shiga ɗaki. Hanisa har ta yi bacci, sauya kaya muka yi sannan muka kwanta. Washe gari da wuri muka kammala ayyukan mu sannan aka sauke mu a makaranta. Nan suka nufi nasu ajin, kasancewar kowa da ɓangaren sa. Ina shiga aji na ji ɗalibai suna hira an kawo sabon malami mara mutunci, domin fuskan shi ɗaure yake baya dariya. Shiru na yi ina sauraron hirar su domin yadda nake ji suna faɗa ya musu lectures na kwana 2 bayan bana nan. Ai amma gayen na da kyau fa, cewar wata ɗaliba mai suna Fadila Hassan Aliya ta ce amma matar shi bata da mutunci. Wallahi ranar kawai kallon shi nake, kun ji yadda take zagi na. Dariya na yi, au daman kallon malamai da kyawun su suka zo ba karatu ba. Allah ya shirya. Asiya Bashir ta ce wallahi Jidda ko ke sai ya tafi da imaninki. Gayen ƙarshe ne gurin haɗuwa. Ban ji sauran maganar ba na ce Allah ya sauwaƙe, har yau ba a yi namijin da zai tafi da zuciyar Hauwa Usman Benu ba. Babu shi wallahi. Haka suka ƙaraci shirmen su. Can na ji sun yi shiru, hankalina na kan littafin da na buɗe. Ji na yi an ce ke cikin tsawa ban juyo ba domin na tsani ihu. Taɓa ni na kusa da ni ta yi, wallahi kin shiga uku, don Allah ki tashi. Tsaki na ja tare da miƙewa. Sa suna na Hauwa Usman Benu, kana iya cewa Jidda ba ke ba. Dan kana malami ba shi zai hana in gyara maka ba, domin ba daidai ba ne ko sauran ɗaliban za a iya tambayar su sunana kan uba lallai. Ƙara tamke fuska yayi, duk da ya ji daɗin sake ganin ta a karo na biyu, bai hana shi gwada mata halinsa ba. Dan ya ce kowa ya bashi aikin da ya sa shi. Nan na ga kowa ta ɗauko takarda tana something.